أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda yake inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Wanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su tuntube mu a lambar da muka bayar ko kuma su yi mana text message. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa. Fa'idoji ne ga sunan kala-kala ana ta badawa abin da ya shafi lafiya a jikunanmu. Kullum idan aka bada magani, abin da muke faɗi a kai shine ya kamata ka ɗauki abin rubutu sai ka rubuta domin kar ka manta. Wannan shine babban abin da yake nuna cewa eh lallai ka damu da lafiyarka kuma kana so abubuwan da ake baka kai amfani da su domin samun lafiyarka da kai da iyalinka baki ɗaya. Wannan shine zai baka damar yadda za ka taimaka ma wasu bayan kai domin ka rubuta. Kwanakin baya mun ba da fa'ida ta abin da ya shafi wato a darbejiya. Yanzu kuma ganyenta shine za mu bada wanda za a yi amfani da shi. Ababen da zai sa ya zamanto ka samu lafiya ta cikin cikinka da abin da ya shafi idanuwanka da bakinka. Idan ka yi amfani da wannan za ka samu sauƙi matuƙa cikin yardan Allah da ikonsa. Kamar yadda muka ambata, wannan ganye da kuke gani shi za ku tsinko kamar yadda kuke ganin shi haka a zahiri. Kunnuwa guda bakwai ko takwas su ne za ka ɗibo sai ka tsinke su sai ka wanke. Bacin ka wanke su da ruwa, ba dafawa za ka yi ba, ba jajjagawa za ka yi ba, ba kirɓawa za ka yi ba. Yaya za ka yi da su? Idan ka tashi da sanyin safiya kafin ka ci wani abu a cikinka, za ka tsinko wannan ganye sai ka wanke shi. Bayan ka wanke shi, za ka tattauna shi sai ka tsotse ruwan. Wannan ganye na darbejiya na farko zai sa maka hasken idanuwa, na biyu zai sa maka wato ƙarfin haƙora, na uku zai dishashe warin da yake fitowa daga cikin tumbinka, wanda shine mutum zai ta makilin ya ta makilin, amma daga ya shigo cikin mutane sai kaga ana riƙe baki. Na huɗu zai wanke maka dattin mara. Na biyar zai wanke maka dattin ciki. Na shida zai taimaka maka matuƙa wajen tsutsotsin ciki da macizan ciki. Idan kana amfani da wannan ganyen zai baka gudunmuwa matuƙa ta yadda ba za su samu wani gurin zama a cikin cikinka ba, ballantana abin da ka ci ya zama abincinsu. Kai amfani da shi domin wato ƙurajen jiki da suke feso maka. Idan kana cin wannan ganye, insha Allahu rabbi za ka samu sauƙi matuƙa wajen ƙurajen jiki, ƙyasfi na jiki. Idan kana amfani da wannan ganye kamar yadda muka ambata. Kar ka kira muka ce mana ya ka ce a dafa ko malam cewa kai a jajjaga ko a'a cewa ne a tauna. Wannan shine bayanin wannan ganye a taƙaice. Kamar yadda na faɗa, za a wanke shi ne sai a tattauna sai a tsotsa ruwan sai a furzar. Yadda za a yi amfani da shi kenan. Da fatan za a gwada. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.